Idan yaron nan ya kawo caja, in ka yi sharing sai ka samu caji. Shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari da ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta bauta masa. Muna masa godiya. Allah buwayi gagara misali, in ji Bahaushe, cikin ganin damarsa da horewarsa da baiwarsa gare mu, bana ma Allah maɗaukaki ya arzuta mu da shiga wannan wata na Ramadan. Yau ne na ɗaya ga watan Ramadana, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446. Haka Allah maɗaukaki bana ma ya nufe mu, ya mana wannan arziki kamar da ya saba mana. Nemomin Allah madaukakin sarki ba sa ke karewa akan bayi. Yana daga cikin mafi girman nemar da Allah maɗaukaki zai wa musulmi, Allah maɗaukaki ya raya shi, ya masa arziki da shiga wannan wata. Allah muna godiya gare ka, muna kuma roƙonka Allah madaukakin sarki ka ba mu dama mu ribaci wannan wata da ayyukan alkhairi da za su kusatar da mu zuwa gare ka. Kamar yadda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci, masallacin Umar ibn Abdulaziz da ke tsohuwar GRA a bayan gidan gwamnatin jihar Bauchi a cikin garin Bauchi. Bana ma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da gabatar da wannan karatu kamar yadda muka saba yi a wannan lokaci bayan sallar tarawih. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu duk abin da za mu faɗa ya zama ya yi daidai da abin da Allah Maɗaukaki ke so mu faɗa, kuma Allah ba mu ikon aiki da abin. Kurakurai muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta mu faɗawa cikinsu. A ‘yan uwana musulmai, lalle mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan wata mai albarka. Bahaushe yana cewa lokaci ake sallata. Dama ce Allah Maɗaukaki ya baka ɗan uwana, kada ka yi wasa da ita. Baka sani ba la Allah ita ce baiwarka ta ƙarshe. Wasu mun yi azumi da su bara, bana ba sa ne. To haka rayuwar take. Duk lokacin da wata shekara ta juyo, to za ka samu wasu da suke nan a waccan shekarar bana ba sa nan. Haka abin yake tafiya. Kuma ba ka sanin da kai za a shekara ko ba za kai za a shekara ba. Babu wanda ya san yaushe ne ajalinsa yake. Shi yasa kullum mai ƙoƙari lokaci mai tsada irin wannan wata na Ramadana idan ya zo, kada mu sakaci, mu nemi kusaci zuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar kyautata azumin mu, mu yi azumi irin wanda Allah maɗaukaki yake so, mu kame. Bayan mun kame daga cin abinci da shan abin sha da kusantan iyali tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana, to mu kame gaɓoɓinmu daga saɓawa Allah madaukakin sarki. Mu kame harshen mu daga faɗan dukkan abin da Allah maɗaukaki bai yadda a faɗa ba. Mu kame gaɓoɓin daga aikata dukkan abin da Allah maɗaukaki bai yadda a aikata ba. Mu yi ƙoƙari mu dukufa wajen karanta littafin Allah Alƙur'ani da bibiyan tafsirinsa da ma'anoninsa domin aiki da su. Mu dage wajen sallar tarawih, mu dage wajen sada zumuntarmu, mu Dage wajen kyauta, mu dage wajen sadaka. Dukkan abin da yake aikin alkhairi ne, kada ka yi wasa da shi. Mutane na ƙwarai ba sa ganin cewa sun yi wancan aikin na alherin, wannan ba sai sun yi ba. A duk fafutuka ake yi. Amma da kai wannan ɗin baka da wani tabbacin cewa an karɓa, ballantana ka sakankance ka ce ba za ka yi wannan ba. Yana daga cikin abin da bayan Allah na gari suka yi fintinkawa waɗanda ba su ba. Hatta cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama za mu ga waɗanda ba sa barin ƙofar alheri sai sun shiga, da haka suka yi fintinkau wa waɗanda ba su da shi. Za mu waɗanda ba su yi haka ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda Allah maɗaukake sa attajirai ne, duk abin da ake na alkhairi suna yi, ba su zauna saboda suna da kuɗi suna sadaka suna kyauta, sauran aikin alkhairin sai su ce ba za su yi ba. A'a, duk da su ake. Shi yasa ma sahabban Annabin sallallahu alaihi wasallama talakawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Suka ce ya ma'aikin Allah, masu ruwa sun tafi da kifi, masu kuɗi sun tafi da lada, suna sallah irin yadda muke yi, da farillar da nafilar duk ba su bari ba, suna azumi irin yadda muke yi, da farillar da nafilar duk ba su bari ba, su kuma sun samu wata dama da ba mu samu ba, suna yin sadaka da abin da suka samu na rarar dukiyarsu bayan sun biya bukatarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun inna likulli tasbihatin sadaqa wa likulli takbiratin sadaqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai kuma Allah ya sanya muku abin da za ku yi sadaka da shi. Subhanallahi sadaka ne, Allahu akbar sadaka. Allahu alaihi wasallama wata rana yana zaune cikin sahabbai, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce inna fil jannati thamaniyatu abwab, aljanna tana da kofofi guda takwas, kuma waɗannan kofofin ana kiran mutane ne gwargwadon yawan aikin da suke yi, nau'in aikin da suka fi ta wannan ƙofar za a kira su. Amma man kana min ahli salati du'iya min babi salat, wa amma man kana min ahli sadaqati du'iya min babi sadaqa, wa amma man kana min ahli siyami du'iya min babi Rayyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga ƙirga kofofi, ya ce waɗanda suke masu yawan sallah su za a kira su ta ƙofar masallata ne, masu yawan sadaka za a kira su ta ƙofar masu yawan sadaka, haka nan masu yawan azumi za a kira su ta ƙofar da ake ce da ita Rayyan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama kowa yana jin irin ƙofar da yake ganin cewa ta nan zai samu ya tusa ya shiga. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, siddiqul umma, shi abin da yake kalla daban. Bayan manzon Allah ya gama magana, sai sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya ce ma ala man du'iya min hadhihi al-abwab min darura. Duk wanda aka kira shi ta kowace ƙofa ce ma, in dai ya shiga aljannar ai ba shi da matsala. Wa hal yuda ahadun min hadhihi al-abwab kulliha? Yace amma ni tambaya ta, akwai wanda za a kira shi ta dukkan kofofin sai wanda ya zaba ya shiga? Manzon Allah ya ce na'am wa arju an takuna minkum. Manzon Allah ya ce ƙwarai ko akwai wanda za a kira su ta kofofin gaba ɗaya a ce ka zaba inda zaka shiga, ya ce kai kuma ina fata kana cikin su. To haka mutumin kirki ya kamata ya zama, duk wata ƙofa ta alheri kar kai wasa da ita. Allah maɗaukaki ya maka albarka, ya wanzar da kai, ya baka dama, ya kawo ka watan Ramadana. Me kai shiri na aikin alkhairin da zaka yi? Me ka shirya zaka tunkara na ibada wanda zaka yi? La'alla baka sani ba ko azumin ka na ƙarshe ne. Ka kaddara yanzu ce maka aka yi, bawan Allah, wannan azumin da zaka fi shine na ƙarshe, last chance kenan da ka samu. Dan Allah, wani irin ibada zaka yi? Dan Allah, wace irin ibada zaka yi? Kamar sallah ce ka zo ka tsaya zaka yi, sai a ce maka sai mala'ika ya zo kai wasa da ita. Yanzu wani har yanzu wani bai kaɗe wa Qur'anin sa ba, wanda ba a so Allah madaukake ya tsire mu kar mu faɗa cikin sa. A ƴan uwana musulmai, yana da kyau mu fahimci manufofi da yasa ake yin tafsiri, ya ga cewa duk lokacin da yake magana ɗaya daga cikin waɗannan manufofin yake tabbatarwa. Manufa ta farko, gyara aƙidar mutane da gudanar da lamarin bayi duka.
Su ga cewa babu wanda yake da wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Su yadda Allah madaukakin sarki shi kadai ne ya cancanta a bauta masa, duk wanda ba shi ba bai cancanta a masa bauta ba. Wannan ita ce mafi girman manufa da Alƙur'ani ya zo don ita. Shi yasa za mu ga mafi yawan karantar Alƙur'ani lokacin da ya fara zuwa karantar da mutane aƙida ne, tauhidin Allah, tabbatar da kaɗaitakar Allah maɗaukaki, rububiyar Allah da uluhiyar Allah. Domin mutane ba za su taɓa zama nagari ba matuƙar ba a kakkaɓe musu dukkan abin da ke zuciyarsu wanda yake mummunan aƙida ba. Wannan kuma mutumin da yake karantar da Alƙur'ani wajibi ne zama na cewa wannan ita ce manufa ta farko da zai sa a gabansa wajen gyara wa mutane aƙidarsu da kafa musu ingantacciyar aƙida da ta ginu akan littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan kunshin kuma zai rinka yakan dukkan abin da yake wato shirka ne. Yana tabbatar da tauhidi a cikin zukatan mutane, yana kuma kakkaɓewa dukkan abin da ke shirka ne da bid'o'i wanda suke kishiyantar aƙida mummuna. Amma kuma ba da cin mutuncin mutane ko cin zarafin mutane ba. A'a, Alƙur'ani yana kiran mutane zuwa ga shari'a tare da amfani da hikima da kuma wa'azi wanda yake mai kyau, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce wudu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira mutane zuwa ga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala bil hikmati, ta hanyar hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi wanda yake mai kyau. Wajibi ne mai karantar da mutane kowane lokaci a zamanin da yake tafsirin Alkur'ani ya kula idan akwai wata mummunar aƙida da ta zo wanda a lokacin take lalata aƙidar mutane, to ya kamata ya shirin yakar wannan aƙidar. Idan za mu misali a wannan zamanin da muke ciki, a waɗannan 'yan kwanakin, za mu ga cewa akwai wata mummunar aƙida da ta yaɗu yanzu wanda take faɗa da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kuma suka samu ƙarfi a social media kamar yadda sauran mutane ma suka samu ƙarfi a social media. Ake yaɗa cewa wato ake faɗa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, wai ana kiran mutane zuwa ga wato wadatuwa da Alƙur'ani kaɗai banda sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suna gaya wa kansu su musulmai ne, wani lokaci suna gaya wa kansu 'yan Ƙur'ani zalla. To waɗannan mutane wata mummunar aƙida ce wadda ba wai sabuwa ba ce, amma kowane lokaci tana canza launi, ta fito da launi kaza, ta fito da launi kaza, ta fito da launi kaza, launi iri-iri. Babu yadda za a yi ka bauta wa Allah madaukakin sarki ka wadatu daga maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babu yadda za ka iya bauta wa Allah madaukakin sarki matuƙar ba kai koyi da ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Babu wasu ayoyin Alkur'ani da zaka iya fahimtar su in dai ka cire maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Allah maɗaukaki ya aiko da littafin kuma ya ɗora masa nauyin yayi bayanin wannan littafin wa mutane. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruna. To kaga misali ne nake bayarwa a nan, wanda yake tafsirin Alkur'ani dole ya kula idan akwai wata mummunar aƙida a wannan lokacin da ta shigo cikin mutane, ya yaƙi wannan aƙidar, amma ba ta hanyar zagi ko ta hanyar ɓatanci ba, a'a, ta nuna cewa wannan hanyar ba hanyar gaskiya ba ce, hanyar ɓata ce. Hanyar gaskiya ita ce riko da littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manufa ta biyu, in ji Allama Ibn Ashur, yake cewa tahzibul akhlaq yana daga cikin manya-manyan manufofin Alkur'ani da ya zo da su, shine gyara ɗabi'un mutane. Mutane ya zama sun ɗabi'antu da ɗabi'a mai kyau. Dukkan wata ɗabi'a da aka san mummuna ne, to Alkur'ani yana kore ta, yana nuna wa mutane su daina ta, yana kiransu zuwa ga riko da akhlaq, ɗabi'u na gaskiya. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani da ɗabi'a mai kyau, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana kan ɗabi'u waɗanda suke masu girma. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, yaya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke? Tace kana khuluquhul Qur'an. Tace ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya Alqur'ani. Ashe Alqur'ani ya zo dan ya gyara ɗabi'un mutane daga miyagun ɗabi'u su koma kyawawan ɗabi'u, daga ɗabi'un kaushi su koma ɗabi'u wato masu taushi waɗanda za su zama wato sun daidaita al'amuran mutane wajen rayuwarsu. Abu na uku daga cikin manufofin Alkur'ani shine bayanin hukunce-hukuncen shari'a.
A gaya wa mutum kaza halal ne, a gaya wa mutum haramun ne. Duk abin da yake halal ne za a bayyana masa, dukkan abin da yake kuma haramun ne za a bayyana masa. Wannan yana daga cikin manufar da Alkur'ani ya zo don ya tabbatar da ita. Shi yasa Alkur'ani cike yake da bayanin halal da kuma bayanin halal. Wani lokacin ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi. Wani lokacin ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. Ya haramta a can, ya halatta a can, yayi bayanin abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sunnarsa ya ƙara sharhi, ya ƙara bayani akan matsayin abin da Alkur'ani yake bayani akan su. Abu na huɗu daga cikin abin da Alkur'ani yake ɗauke da su na manufofi shine wato gyara zamantakewar al'umma ta yadda za su zauna da juna lafiya, kansu ya haɗu akan gaskiya. Wato Alkur'ani ya zo domin tabbatar da zaman lafiya cikin al'umma, ya yaƙi faɗace-faɗace da wato da addaban juna. Yana so ya zama na cewa an haɗu, amma haɗuwar ya zama haɗuwa ce wanda take akan gaskiya. Shi yasa yake kira wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله maɗaukaki ya ce wa tasimu, ku yi riko, bi hablillahi, da igiyar Allah salam, da irin gwagwarmayar da yayi, za a gaya ma kuma irin kyakkyawan sakamakon da ya samu. In an baka labarin Annabi Musa, za a gaya maka irin gwagwarmayar da yayi da irin ayyukan da yayi da irin kuma sakamakon da ya samu. Haka na Annabi Salihu, haka Shu'aibu, haka Hudu, haka Ibrahim, haka Isa, dukkan annabawan Allah in an baka labari za a rinka gaya maka ga irin mataki da irin gwagwarmayar da suka yi ga kuma irin matsayin da suka samu a wajen Allah madaukakin sarki. Dan kai ma ka jajirce ka bi hanyar Allah madaukakin sarki dan ka samu irin, ko kuma ka bi hanyar da suka bi dan kai ma ka kai tudun najira. Haka nan ɓangare na biyu kuma ka ji waɗanda suka kauce wa dokar Allah, waɗanda suka yi taurin kai, waɗanda suka bijire wa Allah madaukakin sarki, su kuma yaya mummunan sakamakon da suka samu. Dan nan kuma ka kiyaye kar ka faɗa hanyar da suka faɗa, domin in ka faɗa hanyar da suka faɗa, kai ma za ka samu irin sakamakon da suka samu. Abu na shida daga cikin abubuwan da Alƙur'ani yake ɗauke da su na manufofi, Alƙur'ani yana karantar da mutane da irin halin yanayin da suka samu kansu a ciki. Shi Alƙur'ani da yake littafi ne da yake yasluhu li kulli zamanin wa makani, littafi ne da ya cancanta, ya dace da kowane irin zamani da kuma kowane irin mutane, tun daga ranar da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa tashin alkiyama. To duk irin halin da mutane suka samu kansu a ciki da irin duk wani sabon abu da ya zo, in dai an koma zuwa ga Alkur'ani to za a samu mafita a cikinsa. Babu wani abun da zai zo face in an koma Alkur'ani za a samu manufa. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Alkur'ani Allah maɗaukaki ya saukar da shi bayanin komai. Shi yasa abin da ya faɗe shi a dunkulama, Alkur'ani zai maka ishara zuwa ga inda za ka samu sauran bayanan, shine a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Zai maka bayani dunkulalle, amma ya gaya maka dama an turo maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dan ya maka bayanin abin da baka gane ba, ya yi maka filla filla abin da ya zo a dunkule ya bayyana maka shi. To dukkan abin da al'umma ta samu kanta a ciki sabo, za ta samu koyarwa Alkur'ani akan wannan abu. Ba wai kowa da zai iya ganowa ba, amma ar-rasikhuna fil ilm, ilimi, waɗanda suka san Alkur'ani, suka san sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka san shari'ar musulunci, duk abin da ya zo sabo za su nema masa mafita cikin littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana nuna mai tafsirin Alkur'ani zai rinka kula da irin wannan. Idan akwai sababbin abubuwa da suka zo wanda mutane suna buƙatar a fuskantar da su, wannan sabon abin da ya zo ga mafita a kansa, wannan abin da ya zo ga hukuncinsa, to duk yana daga cikin abin da ya kamata mai tafsirin Alkur'ani ya riƙa yi. Abu na bakwai, al-mawa'id wal inzar wat tahdhir wat tabshir bi ayati al-wa'd wal wa'id. Alqur'ani ya zo da manufar albishir wa mutane da kuma gargaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kansa Allah maɗaukaki ya gaya masa, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama mai albishir kuma ka zama mai gargaɗi. Me ma'anar mai albishir? Ka riƙa gaya wa mutane, kana musu albishir ga kyakkyawan sakamakon da za su samu in sun bi Allah, Wanda yayi kaza zai samu kyakkyawan sakamako kaza, wanda yayi kaza zai samu kyakkyawan sakamako kaza. Haka nan kuma yana gargaɗe waɗanda suka kauce wa hanyar Allah madaukakin sarki ga abin da za su samu. To duk mutumin da ya sa tafsirin Alkur'ani yana yi, ya kamata ya rinka tunana da waɗannan manufofin na Alkur'ani. Idan ya zo ayoyi ba masa laifin saboda ji tsoron Allah. Dan wanda ya saba wa Allah ya kamata ya ga girman Allah ne, amma kuma sai ya zo shi baya ganin abin da yana da girma, to manzon Allah sai girmama masa abin dan ya ga girman Allah. Amma idan mutum ya zo ya fita a hayyacinsa saboda abin da ya aikata ya san saban Allah ne, yana nema ya zautu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa kalmomi, ya saisaita masa, ya yi masa magana wanda za ta kwantar masa da hankali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, domin shi bashiran ne wa nadhiran, mai albishir ne kuma mai gargaɗi, sallallahu alaihi wa sallama. Abu na bakwai kuma na ƙarshe wanda Ibn Ashur ya kawo, ya ce Alƙur'ani daga cikin manufofinsa manya-manya akwai bayanin ijazul Qur'an, wato ya nuna Alƙur'anin nan duk littafin da Allah maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi littafi ne gagarabadau. Gagarabadau daga cikin abin da ke sa mutane da yawa suke imani da shi saboda irin mu'jiza da ya zo da ita. Alƙur'ani littafi ne wanda ba a taɓa samun irinsa ba. Ta kowane ɓangare in ka duba za ka ga cewa ba a taɓa samun wani littafi da ya kama da Alƙur'ani ba. Wajen fasaha da take cikinsa ba a taɓa samun wani littafi da yake da wannan fasahar ba. Wajen daɗin sautinsa ba a taɓa samun wani labari da za ka karanta ko wani abu da yau ka karanta shi, yau ka karanta, gobe ka karanta, jibi ka karanta, ba ka gaji ba, wallahi sai Alƙur'ani. Ka duba Fatiha ne, kullum sai ka karanta ta sau nawa? A sallar farilla kadai sai ka karanta sau 17. Amma ka taɓa ji ka gaji da Fatiha? Ba ka taɓa ji ba. Amma duk wani labari yau da aka baka shi yau, abokinka ya zo ya baka wani labari, duk daɗinsa, la'alla lokacin da yake baka daɗinsa bacci kake ji ma sai da ka daina jin bacci saboda daɗin labarin. Amma in ya baka yau, gobe ma ya baka, jibi kun zo kwanciya ce zai maimaita maka labarin nan, sai ka ce da Allah ka bani jiya, yau ma ka bani, na gaji da wannan labarin naka. Amma Alqur'ani kullun ka karanta, kullun ka karanta, wa khayru jalisin la yamullu hadithuhu wa tirdaduhu yazdadu fihi tajammula. Babu littafin da kullun kana maimaita shi yana ƙara maka zaki, yana ƙara maka zaki. Tambayi wanda yake yawan ta karanta Alqur'ani, zaka ji cewa kullun yana ƙara karanta shi yana ƙara masa daɗi ne, saɓanin duk wani labari na duniya ba haka ba ne. To yana daga cikin nau'i ne wannan na mu'jizar Alqur'ani. To daga cikin abin da Alqur'ani yake karantarwa, a gane irin gaskiyar labarin da yake ɗauke da shi da irin fasahar da yake yi dan gaskata saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To mai tafsirin Alqur'ani yana da kyau rinka kula da wannan, ya rinka bayanin irin fasahar da take cikin Alqur'ani, da irin kyakkyawan uslubi da yake cikin Alqur'ani, da irin labaran da Alqur'ani ya zo da su cikin abubuwan da suka wuce wanda manzon Allah bai gani ba, amma aka ba shi labari kuma ya tabbata haka ne, ko ku abin da manzon Allah Alqur'ani ya ba da labarin zai faru kuma ya zo ya faru. Duk wannan yana daga cikin abin da mai tafsiri kamata ya mai da hankali wajen bayanin su, domin mutanen da ba su san Alqur'ani ba su sani, waɗanda ba su gaskata Alqur'ani ba su gaskata. Waɗannan irin manufofin su ya kamata dukkan mai tafsirin Alqur'ani ya mai da hankali a kai. Idan har tafsirin Alqur'ani ya fita daga manufofin da Alqur'ani yake ɗauke da su, to ya zama wani abu daban. Wani lokaci majalisin tafsirin Alqur'ani sai ya zama wurin wasa da dariya, wurin hargowa, wurin na rashin tarbiyya, wurin zage-zage, wurin cin mutuncin mutane. Wannan bai dace a ce majalisin tafsirin Alqur'ani ne ake irin waɗannan ba. Da haka ina kira zuwa ga ƴan uwana almajirai, mu tsarkake majalis ɗin majalisosin mu na tafsirin Alqur'ani, mu sa manufar Alqur'anin a gaba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dakatar da mu riko da manufofin Alqur'ani da kuma bibiyan abin da Alqur'anin yake so mu karantar, sannan kuma Allah maɗaukaki ba mu ikon aiki da littafinsa da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana bayani a baya, babu wanda yake shiryayye kamar mutumin da ya zama mai adalci kuma ya zama akan tafarki wanda yake madaidaici. Hal yastawi huwa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Bayan ya faɗa cewa wa daraba Allahu mathalan rajulayn ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawla aynama yuwajjihu la ya'ti bi khayr hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. To wannan wato wanda Allah madaukake sufanta wanda yake umarni da adalci kuma yake kan tafarki madaidaici, kaman kayi tambaya ne ka ce wai menene adalci, wai waye ne wanda ya sufantu da adalcin nan, wane ne kuma wanda yake wato kan tafarki madaidaici? Sai Alkur'ani yake gaya maka irin abubuwan da za ka yi in kana so ka zama wato nagari wanda yake kan tafarkin nan madaidaici. Sai Allah Maɗaukaki ya ce inna Allah ya'muru bil adli, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya'muru, yana umarni bil adli da adalci, wal ihsani da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, kuma yana umarni da bayarwa wa ma'abuta zumunta, wa yanha 'anil fahsha'i, sannan kuma yana hani ga barin alfasha, wal munkari, yana hani ga barin wato abin ki, wal baghi, da kuma dukkan zalunci. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun, yana muku wa'azi la'allakum tadhakkaruna, mai yiwa kwa wa'azantu da wato kwa gargadantu da wa'azin da yake muku. Wannan aya Allah madaukakin sarki a cikinta ya ƙunshi umarce-umarce da kuma hane-hane. Wannan ne ma yana yasa daga cikin magabata wasu suke cewa ba su ga wata aya da ta ƙunshi umarce-umarce da kuma hane-hane kamar wannan ayar. Ta ƙunshi duk umarni da dukkan wani alheri, ta kuma ƙunshi hani ga dukkan wani abin sharri. Duk wani alheri wannan ayar ta yi umarni, duk wani sharri wannan ayar ta yi hani ga barinsa. Haka Abdullahi dan Mas'udin rahimahullahu radiyallahu ta'ala yake faɗa, ya ce hadhihi al-aya ajma'u ayatin fil qur'ani li khairin aw li sharri. Yace wannan ayar ita ce ayar da ta fi kowace aya tara dukkan alheri, ta fi kuma tara duk wani sharri. Ma'ana ta yi bayanin alheri, duk alheri ta yi bayanin sa dan a aikata, sannan duk wani sharri ta yi bayanin sa dan a guje shi. Haka Al-Hasan al-Basri yake cewa wallahi ma taraka al-adl wal ihsana, ma taraka al-adl wal ihsanu shay'an min ta'ati Allah illa jama'ahu, wala tarakat al-fahsha wal munkar wal baghi shay'an min ma'siyati Allah illa jama'uhu. Al-Hasan al-Basri yake cewa na rantse da Allah, al-adlu wal ihsan, adalci da kyautata wannan da Allah ya faɗa, ba su taɓa barin wani abu na da'a wa Allah madaukakin sarki ba face sun tara shi. Wato da adalci da kyautatawa duk wani abin da Allah yake so a yi sun haɗa shi. Haka nan kuma alfasha'u da almunkaru, alfasha da mummunan aiki da kuma zalunci, babu wani mummunan aiki face ya shiga cikin su. Kenan duk wani aikin alheri, al'adl wal ihsan sun ƙunshi, ya ƙunshi al'adl wal ihsan sun ya ƙunshi, ya shiga cikin sa. Wato ya shiga cikin al'adl wal ihsan. Duk wani aikin sharri kuma ya shiga cikin alfasha da almunkari da albaghi. Kenan babu wani alkhairi face wannan ayar ta yi kira zuwa gare shi, babu wani sharri face wannan ayar kuma ta yi hani gabarinsa. A wannan aya malamai sun nakalto wato lokacin da wannan ayar ta sauka, kamar yadda al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ya nakalto, wato wata rana a Uthman dan Maz'un radiyallahu ta'ala anhu, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma abokin shayarwar manzon Allah ne, dan uwan manzon Allah ne na wajen shayarwa, an shayar da su tare, dan haka dan uwa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ta wajen shayarwa ba ta wajen dangantaka ba. Yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zaune, sai Uthman dan Maz'un radiyallahu ta'ala ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka zauna tare. Suna zama tare, Uthman dan Maz'un sai ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya daga kansa sama, idansa kaman ya kakkafe, yana kallon sama, abin da ban taba gani yayi ba. Yace sai na ga kuma yana biyowa da kallon, yana yin kasa, yana yin kasa, yana yin kasa, har ya koma yana ta kallon ta cikin tafin hannunsa. Can sai na ga ya shiru kamar yana sauraron wani bayani, yana gyaɗa kai.
Yana irin kamar ana mutum bayani yana ganewa, yana nuna cewa eh yana fahimta, yana fahimta, yana fahimta. Can kuma ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake daga kansa sama har sai da idan ya tsaya yana kallon sama. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ma'aikin Allah, yau na ga kai wani abin da ban taba ganin kayi shi ba. Ya ce me yayi kaga na yi? Sai ya ce na ga kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ya ce kuma ka ga nayin ko? Ya ce ƙwarai ko na ga kayi, sai dai ban san dalilin da yasa kai ba, ko ban taba gani kayi haka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dan aikan Allah ne ya zo, shi ne ya kawo mun wannan aya, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Yace wannan ayar aka saukar mini a lokacin Sayyidina Uthman dan Maz'un radiyallahu ta'ala anhu, a lokacin bai musulunta ba. Yace lokacin da na ji wannan ya karanta min ayar, fa zalika hina saqarra al-imanu fi qalbi wa ahbabtu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Yace a lokacin da na ji imani ya kwanta min a rai, lokacin na ji imani na imani ya shige ni. Yace kuma lokacin na ji tsantsan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige ni, shine sababin imani na. To wannan ayar wato shi yasa tana daga cikin ayar da su kansu waɗanda ba su ma gaskata Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, tana daga cikin ayar da take bugar da su saboda irin fasahar da take cikin wannan ayar. Aya ce ga ta guda ɗaya kuma ba wata doguwa ba, amma saboda fasahar magana da take ciki aka ce duk wani alheri ta ce a yi, duk wani shari ta ce a bari, kuma a cikin ƴan ƙanƙanin lafazi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Shikenan saƙon ya kare. Amma kuma duk wani alherin duniya ayar ta umarce ka, duk wani sharrin duniya ayar ta hana ka. Wanda littafi ya sai ɗauki wata aya kamar wannan da ta ɗauki dukkan umarnin alheri da dukkan hani ga sharri in ba Alqur'ani ba. To yana daga cikin fasahar da Alqur'ani yake ɗauke da ita. Hatta waɗanda ba su imani ba da yawa da suka ji wannan suka ce lallai wannan maganar ba zai yiwu a ce maganar ɗan adam ba ce. Babu ɗan adam da zai iya ƙera wannan maganar shi a ƙashin kansa. Shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba shi da fasahar da zai iya shi a ƙashin kansa ya iya ƙera wannan maganar. Suka ce wannan maganar daga jin tafi ƙarfin maganar ɗan adam. Saboda Larabawa ana buga misali da su wajen fasaha a duniya. In ana maganar fasaha, Larabawa ƙarshe ne wajen fasaha. Iya magana a gun Larabawa ƙarshe ne. Saboda tsabar iya maganar Larabawa, mutum zai wata kalma guda ɗaya ce ta zambo, amma sai a yi shekara da shekaru ana yaƙi saboda tsabar baƙin cikin da ya tura wa mutane saboda iya magana. Amma duk da haka suka sallama wa Alƙur'ani, suka ce irin waɗannan maganganun suke fitowa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yiwu a ce maganar ɗan adam ba. An fahimta ko? To shine Allah maɗaukaki a cikin ayar ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Al adlu wal ihsan da Allah ya ce yayi umarni a yi adalci kuma a yi kyautatawa. Malamai sun sha bamban wajen bayani akan me ake nufi da al'adlu da kuma al-ihsan. An ruwaito daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara masa yadda, ya ce al'adlu, ya ce shahadatu Allah ilaha illallah. Na inna Allah ya'muru bit tauhid kenan. Allah yana umartan mutane da su kadaita shi. Wato duk wani dangi na tauhidi Allah madaukake da umarni a yi shi, a kadaita shi wajen halittan bayi, a kadaita shi wajen mallakan bayi, a kadaita shi wajen shi kadai yake gudanar da lamarin bayi. Wanda ya fahimci wannan kenan ba zai taɓa yiwuwa duk wani aikin da Allah yake yi ya ɗauka jingina wani ba, domin ya san cewa al'adlu wato ana nufin kalmar shahada ne, kaɗaitakar Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Tunda dai shi kaɗai ya halicce ka, shi kaɗai yake mallakar ka, shi kaɗai yake juya lamarinka. In ya ga dama ya maka arziki, in ya ga dama ya barka talaka, haka yake in ya ga dama. Ai yanda ya ga dama ya yi ka baki, in kana so ka zama fari ba zai yiwu ba. Wallahi duk bleaching ɗin da za ka yi sai dai ka zama barbaran yanyawa, amma ba za ka zama fari ba. To haka kuma in ya ga dama ya yi ka mai arziki, za ka yi arzikin nan. In ya ga dama ya yi ka talaka, wallahi ko ka fi kowa wayo a ƙasar ku, haka za ka zauna talaka. To yanzu wannan duk bai isa ya nuna maka kaɗaitakar Allah ɗin nan, yana nuna cewa shi kaɗai ya kamata ka bauta masa ba.
Wanda ba wanda ya isa, ba za ka iya fita daga cikin abin da ya kulla maka ba. Duk abin da ya tsara maka ba ka da wata dabara da zaka. Wani malami yana cewa wa min ad-dalili ala al-qada'i wa qadrihi bu'sul labibi wa tibu aish al-ahmaqi. Yace yana daga cikin abin da ke nuna kaddarar Allah cikakkiya da kadaitakar Allah maɗaukaki wajen duk abin da yake yi. Yace bu'sul labibi, ya ce sai kaga mutum mai dan karan wayo, duk inda ake labarin wayo za ka zai zo number 1, amma sai zubun sai bala'i talauci, ga wayo kuma ga talauci. Wa tibu aishil ahmaqi, sai ka samu wani kuma in ana buga wauta za a buga misali da shi, amma kuma mai kuɗi ne. Wallahi wani kuɗin ba zai iya ƙirga ba sai an ƙirga masa, amma kuma nasa ne. Kai kuma ka iya ƙirga amma baka rubuwa ne. Ai wannan kawai ya isa nuna maka me kadaitakar Allah madaukakin sarki. To Abdullahi dan Abbas yake cewa al'adlu ana nufin shahadatu Allah ilaha illallah. Haka Ibn Abi Talha ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa al'adlu ana nufin shahadatu Allah ilaha illallah. Haka nan an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas a ruwayar Ad-Dahhak ibn Muzahim ya ce abin al'adlu al-haqq, inna Allah ya'muru bil haqq. Allah madaukake na umarta ayi gaskiya, duk abin da zaka yi kai gaskiya. A wasu daga cikin malamai suka ce al'adlu ana nufin istiwa'u sarira wal alaniya fil amali lillahi tabaraka wa ta'ala. Wasu suka ce abin da ake nufi da al'adlu a nan ana nufin daidaituwar cikinka da wajenka, da cikinka da wajenka su yi daidai wajen dukkan aikin da za ka yi na Allah. Ba ka nufin kowa da aikinka, abin da ka ƙudurta a cikin zuciyarka gaskiya ne, haka kuma abin da ya bayyana ma gaskiya ne. Suka ce shi ne abin da Allah Maɗaukaki ke umarni da shi. Ma'ana Allah Maɗaukaki yana umartanka da ka yi dan Allah, ka yi ikhlasi. Duk abin da za ka yi ka ƙudurta gaskiya a cikin zuciyarka kuma ka aikata gaskiya a cikin gaɓoɓinka. Ma'ana kada zuciyarka ta ƙulla sharri, gaɓoɓinka su bayyana alkhairi ko akasin haka. Wasu daga cikin malamai suka ce al'adlu alqada'u bil haqq. Allah yana umarni da a yi hukunci da gaskiya, shine al'adlu. Wasu suka ce al'adlu alfardu, shine Allah yana umarni da duk abin da yake farilla ne ka aikata. Wannan su kuma sai suka ce al-ihsanu a nan da Allah madaukake biyo baya ana nufin annawafi. Kenan inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani, Allah yana maka umarni da dukkan abin da yake wajibi ne akan ka ka aikata, wal ihsani da abin da ba na dolan ba ma na alheri ka aikata. Kenan Allah yana umartan ka da farilla da nafila. Wasu suka ce al-ihsan shine al-ikhlas, kayi saboda Allah. Wasu suka ce al-ihsan shine dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara a cikin hadisin Jibrilu. Jibril lokacin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi akhbirni an al-ihsan, ba da labarin menene ihsani. Sai ya ce anta abudallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka bauta wa Allah madaukakin sarki kamar kana ganin sa, domin in baka ganin sa ma shi Allah madaukake yana ganin ka. Suka ce shi ake nufi da al-ihsan. Wasu suka ce al-ihsan al-afu, shine kai afuwa, kai adalci kuma kai afuwa. Ma'ana suka ce Allah maɗaukaki ya umarce ka da abu biyu, kai adalci wurin da ba za ka yi ihsani ba, wurin da za ka yi ihsani kuma ƙetara ka yi ihsani. Domin al'adlu shine in an yi maka ba za ka iya yin ihsani kai yafiya ba, to karama abin da aka yi maka. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum lahu khairul lisabirin. A idan har za ku yi ramuko to ku rama da gwargwadon abin da aka yi muku. Wala in sabartum lahu khairul lisabirin. Amma inda za ku yi haƙuri to haƙurin shine yafi alkhairi. To a nan sai su waɗannan malamai suke cewa Allah maɗaukaki ya umarce ka da abu biyu, al'adl wal ihsan. In har an maka abu, abin da aka fi so kai ihsani ne, amma in ba za ka yi ba to kai al'adl. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
Kaga a nan Allah madaukake cewa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Sakamako na mummuna shine mummuna kwatankwacin mummuna. Amma sai Allah ya ce faman afa, amma wanda ya afuwa, wa aslaha, ya gyara, fa ajruhu ala Allah, to ladan sai da wajen Allah. An fi so ka yafi, to amma ba za ka iya yafewa ba, Kar ka wuce iyaka. An fahimta ko? To waɗannan malamai sai suka ce al'adlu ka yi adalci cikin abin da ba za ka iya haƙuri ba, al'insanu ka yi yafiya cikin abin da za ka iya yi. Wasu malaman suka ce al'insan wato as-sariratu ahsanu min al'ananiya, ya zama na cewa abin da ke cikin zuciyarka ya wawa abin da ya bayyana. Duk da cewa ya bayyana kai mutumin kirki ne, kana da ɗabi'u masu kyau, kana da kaza, kana da kaza, to amma a ya zama ma abin da ka ƙudurta a zuciyarka na alheri ya babu abin da ya bayyana. Suka ce shi ake nufi da alhisan. Idan mun tattara waɗannan maganganu gaba ɗaya, dukkan su gaba ɗaya kowanne babu abin jefarwa a ciki, duk yana cikin al'adl wal ihsan. Wannan tafsiri da malamai suke duka ana cewa tafsirin ne bin nau'i, wato tafsiri ne da wani kala daga cikin ma'anonin abin da yake bayarwa, amma kowace ma'ana ta shiga cikin wannan abu. Da haka inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana umarni da adalci, tauhidi ya shiga. Domin mafi girman adalci shine ka ba Allah haƙƙinsa, shine mafi girman adalci, ka ba Allah maɗaukaki haƙƙinsa ba tare da kayi zalunci ba. Mafi girman zalunci shine kai wa Allah shirka. Shi yasa ba ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne wanda yake mai girman gaske. To kaga kenan tauhidi ya shiga in an ce masa al'adlu. Haka nan duk sauran abin da malamai suka faɗa, in har kai farillar da Allah maɗaukaki ya dora maka, ai ka adalci wa kanka. An fahimta ko? Haka nan al-insaf da suka faɗa, ma'ana adalci wa bayi, kada ka zalunci wani, kowa ka bashi haƙƙinsa, suka duk ya shiga ciki. Haka nan idan ka zo magana al-ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ya shiga. Domin wannan fassarar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye a cikin hadisin Jibril. Ka bauta wa Allah madaukakin sarki kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka ganin sa ma to shi yana ganin ka. Abinda wato wasu daga cikin malamai suke cewa mushahada da muraqaba. Wato ita mushahada alfaz ne, lafuza ne waɗanda wasu daga cikin malamai suka ta yi, wanda a kansu ne wasu sufaye suka ɗauka suke ta gina wata ɓarna a kansa. Amma asali maganganu ne wanda suke masu ma'ana mai kyau. In an ce almushahada ana nufin cewa ka rinka jin kai lokacin da kake bauta wa Allah madaukakin sarki kamar kana ganin Allah, shi ma yana ganin ka. Shi ake cewa mushahada. Muraqaba kuma kai baka kai yanayin yadda zaka rinka jin cewa kamar kana ganin Allah ba, amma kana tuna cewa Allah madaukake yana ganin ka. Akwai bambanci tsakanin abubuwa guda biyu. Lokacin da kai mai ido ne, kana gaba a gaban shugaba, kana zaune, shugaba ya sa ka wani aiki, kana zaune ce mun aiki kaza, zauna ka rubuta mun takarda kaza, kuma yana ganin ka kana ganin sa. Lalle kulawar da zaka yi ta gaske ne, domin ka san kana ganin sa kana jin tsoro, kuma ka san yana ganin ka, kuskure da zaka yi yana ganin ka. Sabanin idan wanda yake gaban shugaban makaho ne, shi baya ganin mai shugaban, amma ya san shugaban yana ganin sa. To shi wannan kulawarsa ba za ta zama kamar mai gani ba, saboda ganin da kake wa shugaban nan zai maka kwarjini, shi ko baya ganin sa. A yanzu magana da yawa in ana so a faɗa, in an rasa mai faɗa, in ka kira makaho wanda baya gani shi zai faɗa, in baya ganin ka ba ballanta za ji tsoron ka. Bare ko in kuna so ku faɗi wata magana kun kasa a cikin ku ne wanda baya gani, ku shiga da sace a gaba kawai ce abin da ake so kaza ne, shi ba ruwansa baya gani. In kwarjini ne ma kai kake ji, dan shi baya ji baya gani. To suke cewa bambanci kenan tsakanin al-mushahada da al-muraqaba. Wanda yake da matsayin mushahada yana ganin cewa shi lokacin da yake bautawa Allah madaukakin sarki yana jin kamar yana ganin Allah ne, Allah yana ganin sa. To irin waɗannan maganganun ne da wasu malamai suka yi na baya fa, sai wasu sun ɗauko su suna cewa ai wato Allah madaukakin sarki ana ganin sa. Wasu suna ganin Allah madaukakin sarki. In ka kai muqamul mushahada kana ganin Allah madaukakin sarki kamar yadda kaza, kamar yadda kaza, kamar yadda kaza, kamar yadda kaza, sai a shiga wani abu da daban. Har irin wannan ne an tafi wani zai ce maka shi ma ana kowa ma yana iya zama Allah. Ai kwanan nan ba ku manta ba wani da yake da awan komai Allah ne, wasu matasa suka je har garin su a jihar Nasarawa. Allah ya saka wa matasan nan da alheri. Sun yi ƙoƙari bayan Allah nan, Allah ya saka musu da alheri. Suka je suka ratsa shi, ya ce zai muƙabala da kowa, ya yadda kowa ya zo a yi muƙabala da shi, kowa a kowane lokaci kuma a shirye yake a zo a yi muƙabala da shi akan kowa Allah ne kuma komai Allah ne. Kawai shi kenan suka dara.
Suka isa kawai gidan sarki, suka ce sun zo wajen malam wane ne saboda ya yi challenging, ya kalubalanci kowa, ya ce duk wanda yake zai muƙabala da shi ya yadda zai muƙabala da shi ya zo. Suka ce to sun zo su gana da shi. Sai sarki ya aika masa ya zo ya yi baƙi, ga abin da yake tafa da su kuma. Sai ya aiko wa sarki a gaya masa ba da lafiya. Ka ce a'a, kai da kace Allah ne kai kuma Allah ko bai da lafiya, muƙabala ba ta kare ba? Ai muƙabala ta kare. Ai daga nan muƙabala ta kare. Amma sarki bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya naɗa limamin, babban limamin garin, ya ce to tun da shi bai da lafiya kuma bakinsa ne, bai kamata a ce ba su haɗu ba, su je su tattauna, in ya so in za su sa wani lokaci ma in ya samu sauƙi kuma sai a yi. Aka kai su har gida, aka je aka fito da shi tsamo tsamo, da ganin sa ka san cewa firgice yake, ga abin da yake tafe da su, ga abin da yake tafe da su, ga abin da yake tafe da su. Sai ya ce wato me yasa ba a gaya masa za a zo ba? Ai ya kamata a ce irin wannan abu, muhimmin abu da za a yi, ya kamata a ce an sanar da shi, ya shishirya zai zo. To kaga nan ma kai da kai Allah ne, in ba a gaya maka ba ai ka sani, ai ba buƙatar sai a gaya maka. Duk wannan bai isa ba. Kuma shi a tattaunawar ma dama gaskiya suka ce a'a, mun kira yaron kawa ne mun gaya masa, dan kai ba a samun ka a waya, amma mun kira yaron kawa da safe mun gaya masa, mun ce za mu taho, duk da cewa ma dai ka ce kowane lokaci a shirye kake. Bayan sun ce da shi ya zo Kaduna, da ya ce a ko ina ne a koyaushe, suka ce ya zo Kaduna, sai ya ce shi ba zai zo Kaduna ba, ba tsaro, ba yi da tsaro. Aka ce a je ina ne, ya ce ba tsaro. Sai suka jira a garin sa kawai gaba ɗaya, tunda san ya ce yana da tsaro, in dai suna sun yadda su zo nan, ya ɗauka ba za su je ba, kawai sai suka je. Ƙarshe ba ya ce aka dai dandale ƙarshe bayan doguwar tattaunawa cewa tunda ba da lafiya yanzu, suka ce to za su zauna su jira shi kwana 2 zuwa 3 ya samu sauƙi. Ya ma kan ƙara kawo wani abu, ya ce dama jagororinsu, shugabanninsu dama sun hana shi wannan tattaunawar, amma shi ne ya ce musu wannan fa inda aikin addini ne ya kamata a ya gamsar da su suka yadda. To a cikin su wai ko a cikin abokan waɗanda suka je ɗin wai akwai wani wanda ya je zage-zage. Lokacin da manyansa suka ga wannan zage-zagen sun gaya masa, su ce to kaga dama abin da muke gaya maka tun ba je ko ina ba an fara cin mutunci. Yace dan haka yanzu sai ya sake tambayan magabatansa in sun yadda, in ba su yadda ba kaga ba za a yi ba. Suka ce to za mu zauna kwana 2 zuwa 3, ka tuntuɓi jagororinka, in sun yadda shikenan sai mu zauna a yi. Suka dawo fadar mai martaba sarki, aka zauna aka yi bayani. Sarki kuma ya ce to ni kuma zan ba ku masauki, dan sauke ku har zuwa kwana 2 ko 3, in ya samo izini shikenan sai a yi. Sarki kuma abin da ya burge ni shine ya barrantar da kansa, ya ce ba abin da ya min daɗi irin zuwan kunnan duniya ta san cewa wannan garin mu ba aƙidar mu ba kenan. A nan ya ce a nan fadar na kira shi, na kira malamai, sun tsayar masa da hujjoji akan abin da yake kai ba musulunci ba ne, kuma ya gamsu cewa lokacin ba musulunci ba ne, amma kuma ya ci gaba da yi. Da haka mu ba aƙidar mu ba ne kuma ba mu yarda da ita ba. To haka dai suka zauna iya kwanakin su. A in an kira shi a waya ma baya dagawa, shi bai kira su wasu kuma sun neme shi baya daga waya. Shikenan dai haka dai mukabala ta kare ba a yi ta ba. To kaga ai wato abin da za mu kula a cikin shi din wannan abin shine mutumin da ya challenge din duniya gaba ɗaya, duniya bai ce kowaye a ko ina ne, amma a je har gidansa kuma ya kasa yi saboda ba gaskiya ke kai ba. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. A cikin wannan ayar Allah madaukake ya umarni da adalci da kuma ihsani. Muka ce da yawa a cikin dukkan maganganun da malamai suke za su shiga cikin wannan da muka yi. Al'adlu ya haɗe dukkan maganganun malamai, hakanan al'ihsan ya haɗe dukkan maganganun malamai gaba ɗaya. Sai Allah madaukake ce wa ita idhil qurba, da kuma ba wa ma'abuta kusaci. Duk da cewa al'ihsan kyautatawa ya haɗa da taimakon yan uwa na kusa ko na nesa, amma saboda muhimmancin makusanta ‘yan uwantaka a musulunci, saboda muhimmancin su sai Allah Maɗaukaki ya ware su ya sake ambatar su. Amma lokacin da aka ce inna Allah ya'muru bil adli, Allah yana umarni da adalci wal ihsani da kyautatawa, Ai maganan taimakon yan uwa ya shiga ciki. Amma me yasa aka keɓance su? Saboda nuna muhimmancin su. Wannan yake nuna duk lokacin da ka samu wata dama na taimako, farkon wanda ya kamata ka fara tunawa cikin taimako babu kamar yan uwanka. Ba daidai ba ne ka zama giginya, wato inuwar giginya da ake faɗa, ya zama na cewa na nesa ne yake shan wani, sai kaga Allah maɗaukaki ya masa wadata, amma duk wanda zai more shi to a nesa yake, na kusa da shi ba zai mora ba. Wannan ba tarbiyyar addinin musulunci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ibda bi man ta'ul, ibda bi man ta'ul, thumma al-aqrab fal aqrab. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fara da wanda kake ɗaukar nauyi, sannan makusanci, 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 makusanci. Idan dan uwanka yana jin yunwa, ai ba za ka ɗauka kuma ka kai bare ba, da dan uwanka bai samu ba. Al-aslu shine ka fara wadatar da dan uwanka kafin ka wadatar da wani. Da haka shi yasa kowane lokaci a musulunci za mu ga cewa Allah madaukakin sarki yana kiran mu zuwa ga kyautatawa a waɗanda suke makusantan mu. Allah maɗaukaki yana cewa wa ati dhal qurba haqqahu.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا.
Wa ati dhal qurba haqqahu, ka bawa wato ma'abocin kusanci haƙƙinsa, wal miskina da kuma miskini, wabna sabili da tafarki. Me yasa aka gabatar ati dhal qurba, aka gabatar da makusantanka, kuma sannan aka faɗi miskinai, aka faɗi matafiya? Wayancan mabukata ne ake ambata, amma kaga su ma'abuta kusacin sai da aka ambace su, duk da cewa fa galibi za ka samu cewa waɗannan ma'abuta kusacin sun shiga cikin matalautan nan, sun shiga cikin marasa shi ɗin nan, amma sai aka ware su aka ce wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Wa duk wannan saboda wato muhimmancin makusanta ne. Haka nan ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين.
Da To ya ishe karama. Kaga Allah madaukakin sarki marayu ma bai faɗe su ba sai da ya ce zal qurba tukuna. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, ma'abuta kusaci. Duk wannan dan a nuna maka cewa ma'abuta kusaci su ya kamata ka fara gabatarwa idan Allah madaukake baka dama. Da haka haƙƙin yan uwantaka yana da muhimmancin, yan uwana musulmai, ku kula da shi. Kada wani sabanin dan uwanka ya sa ka kasa taimakonsa. Kada wani rashin kirki da dan uwanka zai yi maka ka ɗauke masa kafa ka ƙi taimakonsa. Kada saboda cutar da kai da wani dan uwanka zai yi ka ɗauke kafa ka fi taimakonsa. Duk abin da zai yi maka, in dai akwai haƙƙin zumuntar nan, to kai kar ka yanke ta. Ko ya yanke, kar ka yanke. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa laysa alwasil bil mukafi. Shi wanda in yayi maka zaka masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba shine mai sada zumunta ba. Mai sada zumunta na gaskiya shine wanda in aka yanke masa shi kuma zai sadar da zumunta. Dan uwanka in yi maka rowa lokacin da yake da shi, kai kuma in ka samu ka bashi. In yi maka mugunta lokacin da ya samu dama, kai kuma in ka samu daman taimake shi. In ya yi maka sharri, yi masa alkhairi. An fahimta ko? In ya bakanta maka rai, ka samu dama kai faranta masa rai. Wannan shine bin umarnin Allah, shine bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon bin umarce umarcensa cikin abin da ya mana daɗi da ma abin da bai mana daɗi ba. Allah maɗaukaki ya tara mu a gidan aljannar firdausi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.